Gulshan ta yanke tsammanin sake ganin mahaifinta, ta yi amanar cewa an halaka shi a rikicin Delhi. Tsawon mako guda kenan tana zirya a mutuware. Ko da yake mutane da dama aka kashe, zai wahala a gane gawarsa.
An ƙona gawar mahaifina ƙurmus, ƙafarsa kawai muka gano. A yanzu likitoci na cewa ya za mu yi mu tabbatar da cewa mahaifinki ne, ba za ki iya gane komai ta hanyar ƙafa guda kacal ba.
Tilas iyalai su jira gwajin ƙwayoyin halitta na DNA ya tabbatar da firgicinsu. A makon da ya gabata wasu da suka fusata sun firgita mutane a Indiya, yankuna da dama a babban birnin ƙasar sun koma filin daga. An lalata gidaje da wuraren ibada a rikicin addini mafi muni tsawon shekaru. Bayan rikici tsakanin wasu al'ummomi, ana ƙoƙarin da al'amura kamar yadda suke a baya. A da wannan aji ne ya ƙone ƙurmus sai littattafan karatu. Wuri ne da a baya yake cike da yara, yanzu ya koma matattarar 'yan sanda. Ba a iya gane motar bas ɗin makarantar.
A wannan makarantar mun kasance muna da yara kaso 50 Hindu, kaso 50 kuma Musulmai. Makaranta ce ta kowa, na kasa fahimtar abin da ya sa wasu ke aikata hakan.
Wasu da rikicin ya ritsa da suna zaune a nan, matsugunin da aka yi wa iyalan musulmi da rikicin ya sa suka rasa gidajensu, wasu da maharan suka gigita su. Sun yi imani sun ci gaba da rayuwa, sai dai koya za su kasance a gaba.
Yayin da mahara suka bi mu, mun yi nasarar tserewa, ba abin da muka ɗauka sai kayan jikinmu. A wurin mutanen da suke nan muka ari kayan sawa. Ba abin da muka zo da shi, idan mun kira wanda muke haya a gidansa baya ɗaukar wayarmu. Ya ce ya karya kwaɗonmu kuma ya buƙaci kada mu sake komawa.
Musulmi da mabiya addinin Hindu da ke kasuwanci a yankunan da rikicin ya afku na tattakin neman zaman lafiya.
Muna son junanmu sosai, hakan ba zai taɓa gushewa ba, kuma ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba.
Mu zauna da juna tare cikin ƙauna da shaƙuwa da mutunci.
A lokacin da ake cikin tashin hankali, babban abin tunawa shine yayin da wasu ke son rarrabuwar kawuna, akwai da dama da ke son haɗin kai.